Ga takaitattun labaran Afirka. 'Yan jam'iyyar adawa a Mali sun ƙi amincewa da gayyatar ganin shugaba Ibrahim Boubacar Keita domin warware rikicin siyasar da ke tsakaninsu. A jiya Alhamis, masu aikin sa kai a Mauritius sun yi yunƙurin tsane man da ya malala daga jirgin ruwa mallakar kamfanin ƙasar Japan Wakashio da ya yi karo da dutse a cikin ruwa. Ana fuskantar hauhawar annobar bayan fara buɗe harkoki a Morocco. Hukumomi sun saka dokar hana zirga-zirga a birane takwas da wasu maƙwabtansu a Tangier. Likitoci a Sierra Leone sun yi gargaɗin yiwuwar samun ƙaruwar mace-macen jarirai a sanadiyar iyaye na ƙin kai su asibiti gudun kamuwa da COVID-19. Za a rufe gidan tarihin ƙasa na Sudan inda aka adana kayayyakin tarihi masu shekaru aru-aru domin sake masa gyaran fuska a ranar 1 ga watan Satumba.